Abin da ya shafi kisan kai, ga wanda yake shirin kashe kansa, da Allah kar ya kashe, ya fasa. Ko ba haka ba? In Allah ya da abubuwa za su warware. Ko ba haka ba? Wani zai ce billahi lazi ko Tinubu ya sauka daga mulki ko in kashe kaina. Kun ga ai suna ta yi lokacin a Kano ai. To wasu dai an ba su haƙuri su sako. Wani ya ce wani Buhari bai sauka ba zai kashe kanshi saboda bala'i yayi bala'i. To ko ina suke yanzu oho. Buhari da ya mutu, kuma yanzu wanda ya ci uban Buhari ne yanzu yake mulki. To ba sani ko sun binne kansu ne yanzu ko wallahu alam. Amma lokacin Buhari aka ta samu ya iska sa lokacin buhun shinkafa 25,000 ne. Suke cewa Buhari bai sauka ba za su kasa kansu. To aka ce a to Buhari ai ba sauka zai, mutuwa zai yi. To yanzu ba ya tafi ba. To yanzu waye ke kai? To mu sani babban da kanmu zabi ko bai zabi, wallahu alam. Shi wanda gashi kamar kurba bebe da beji be gari. Billahi lazi summun bukumin ne. Ai ba mu taɓa shugaba summun bukumin irin wanda ke kan mulki ba. Shi fa baya je kira. Kuma wallahi bai magana. Ku ta ihun ku ai cewa yayi no matter how you protest. Batun maganan abin da ya shafi tallafin mai, ya ce this subsidy, I will not return it no matter how you protest. Wadda yadda za ku yi zanga-zanga, billahi lazi in na janye tallafin mai. Wanda fa kafin ya haure ya faɗa. Amma yan Najeriya suka dangwala mishi. To yanzu ya za a yi? Wai ana so kuma a voting nashi out. Mutumin da ba kafin ya hau mulki ga bala'in da ya yi ya karɓi mulki, yanzu bayan ya hau a hede inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Eh, ko ba haka ba? Ya duk yan majalisu ya kwashe su ya zuba aljihu. Ya kwashe jami'an tsaro ya zuba aljihu. Ya kwashe sojoji ya zuba aljihu. Ya kwashe lauyoyi, menene? Judiciary, wa'innan alƙalai. Ka je ka ga irin manyan gidajen da aka gina musu a nan cikin gari wanda Wike je gina musu da hannun shugaban ƙasa. A nan cikin Abuja ka je ka ga manya-manyan gidaje na ƙasaita da aka gina musu. Wannan tukwicin su ne kafin 2027. Su ma an kwashe su an zuba aljihu. Malamai an kwashe su an zuba aljihu. Gwamnoni an kwashe su an zuba aljihu. La ilaha illallah. Eh? Duka kowa fa 'yan Najeriya kowa an kwashe an zuba aljihu, ba mai motsi. Eh? To yanzu ya za a yi? Inna lillahi mata ne mata gagara. To ta ina za a fara? Yanzu da ka tashi a majalisa ka fara magana a gyara ƙasar nan, za ka je an baka suspension. Yanzu akwai mutanen da suna so su yi magana a majalisa game da abin da ke damun ƙasar nan, amma suna tsoron wa? Mutane nawa aka suspending nasu a majalisa? Kai, an taɓa sun mumbukumin shugaba irin wannan? Shi bai ji bai gani, baya son gaskiya, bai kuma so a faɗe ta, kuma shi bai iya haƙuri da adawa. Duk 'yan majalisun da kake ji suke magana, waɗanda suka yi a baya yanzu ba sa iya magana. Su kuma 'yan majalisun da yake dabbobi ne wasunsu. A lokacin da mutum ɗaya ya fito, lokacin kuke haɗuwa da yawa ku yi defeating nasu. Amma sai a zo sai an yi maganin ɗaya, sai wani kuma ya tashi gobe shi ma ya ce zai faɗa. Haka ake yi. A lokacin da ɗaya ya faɗa za ku haɗu gaba ɗaya, sai a gaya za a yi da kuɗin. Ku fa talaka kuka zaɓi ɗan majalisa, kuka je da shi majalisa, kuka kai shi majalisa. Manufar ya kara muradin ko kuma ya je wai an yi suspending nashi saboda ya saba wa shugaban ƙasa. Da Allah in ba hauka ba me wannan? Kenan ba batun magana amfanin zaɓen shi da kuka yi. Tunda ba za a bar shi ya aiki ba, za a suspending ɗinsa. Ba za a iya suspending nashi saboda ya ƙi muku titi ba ko ya ƙi yin abin da ya dace ba, amma za a suspending nashi saboda me? Yana against ɗin wasu abubuwa na gwamnati ko na party ɗin da ke mulki. To shikenan yanzu kowa ya zura ido, kowa a abin da aka ga dama a ƙasa. To mu dai mun san Allah ba zai bari ba. Mun san Allah ba zai bar wani al'amari ba. Duk dabarar ku, fa atahumullahu min haythu lam yahtasibu yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minina. Allah ya ce sai muka zo musu ta inda ba sa zato, da hannunsu za su rusa kansu. Yanzu wannan wawayen da aka je aka ɗauko su wai su nuna abin da gwamnatin nan ta yi domin a zaɓe ta. Ai haka muka faɗa. Da suka rasa abin da za su nuna sai suka zo hanyar Abuja suka nuna wai ga titi ana yi. Titin nan fitan lokacin Buhari fa aka ba da aikin ta. Shi ma zuwa ya zo ya same ta, kuma yanzu shekaran shi wajen huɗu bai iya karasa titin ba. Amma ba a karasa ta ba, wai ana mana kamfen kuma da ita. In ba jakai daƙiƙai jahilai ba, suwa za su yi wannan? Da Allah kai ka taɓa ji mai maganar titi? Ba maganar rayukan mutane ake yi a ƙasar nan ba. Ana maganar rai, mutane na mutuwa.
Ana kashe mutane, ana tada mutane daga garuruwansu, ana tare mutane a hanya ana kashewa. Gwamnati ta ba da tsaro. Amma wani ya je wai hanya, wai yana nuna titi, wai ga titi, wai ana yi, wai titin ma mai kwari ne. Titin da zaka biyo a kama ka? Eh, titi mai kyau an tare ka an kama. Titi nawa aka tare mutane aka kama? Hmm? Saboda dai wai su nuna kenan ba abin da za ku nuna sai wannan. Ta wannan mutane dai Allah ya watsa aniyarsu, Allah ya tarwatsa su. Duk wanda bai da manufa mai kyau a ƙasar nan, muna roƙa Allah subhanahu wataala ya mana maganin shi. In kuɗi alka ba su, Allah ka sa kuɗin ta za musu damuwa. Ba za ku taɓa cin kuɗin nan cikin salama ba, damuwa kun dinga ganin ta kenan har mutuwa. In dai da irin wannan mutum zai kuɗi, Allah ya wadaran irin wannan kuɗi kuwa. Wai kana jira wai ɗan siyasa ya baka kuɗi ka bata ya kuɗin jini, jinin mutane da aka zuzzubar, jinin mutane da aka salwantar, wai an baka wai kai shiru. Yanzu ka duba duk bala'in nan da ake ciki a ƙasar nan, wa mutane wasu na jira 2027 ya zo, yana jiran honorable wane in an zo siyasa ya bashi nashi kasan. Har kamun kafa ake, mu za mu tallata ka, mu za mu tallata ka, ka ba mu namu. Kowa yana duba wai me zai samu, wai tukunna, wai mutane wai ina hankalinsu yake ne? Ina hankalinsu yake? To duk wanda zai baka kuɗi, ka ce ya dinga hada maka da kuɗin fansa, ko ba haka ba? Kuɗin to za ka siye ni in tallata ka, to a ranka shi daɗe, ka san ƙasar nan ana kidnapping. Da haka nawa za ka ba? Ka san kuɗin fansa sometimes yana kaiwa miliyan 50. Ta iya yiwuwa yanzu an shi kuɗin nan washe gari a kidnapping dina, ka gana da kuɗin da zan fanso kaina, ko ba haka ba? To hada min da shi na tallata ka kuma miliyan 20, kaga miliyan 70 kenan. Sai ya baka haddana kuɗin fansa, kaga duk normal kenan, ko ba haka ba? A ci gaba da bugawa. In kuma an shi kuɗin fansa an kashe kashi kenan, kaga wannan kuma lamarin na Ubangiji, tunda suna amsa su kashi. Allah ya kama mana mafita. Allah subhanahu wataala ya gyara mana ƙasar mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.